Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Ibrahim, manyan jami'an gwamnatin Biden sun nemi ministan tsaron Isra'ila, wato Yoav Gallant, da su yi watsi da shirin Isra'ila na kai mamaya birnin Rafa da ke kudancin yankin Gaza. Amurka na fatan za a koma teburin sulhu a ranar 18 ga watan Afrilu don sasanta rikicin Sudan. Masu ayyukan ceto na can suna ƙoƙarin neman mutane shida da ba a gansu ba bayan da wata makekiyar gada ta rufta a jihar Maryland da ke nan Amurka.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji fashin baki kan zaɓen wata hamshakiyar attajira jinin China da ɗan takara marar jama'iyya ko independent RFK Junior ya yi a matsayin 'yar takarar mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka.
Jawo ita wannan mashahuriyar 'yar kasuwa, ana ganin cewa wato ba wai ma za ta sa abokananta ba masu kuɗi su taimaka ma kamfen ɗin da gudunmawa ta kuɗi, ita kanta tana da kuɗin da za ta iya ɗaukar ɗawainiyar wato wasu abubuwa na kamfen ɗin.
Za kuma a ji wata hira kan rusa wata babbar gada da wani ɗirkeken jirgin ruwa a Amurka. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Sanyina ke gabatarwa, inda yau shirin zai taɓo batun dakatar da Sanata Abdul Ningi da Majalisar Dattawan wato Najeriya ta yi da dai sauransu. Za kuma a saurari darussan azumi albarkacin watan azumi na Ramadan. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Manyan jami'an gwamnatin Biden sun nemi ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant da su yi watsi da shirinsu na kai mamaya birnin Rafa da ke kudancin yankin Gaza, inda Falastinawa sama da miliyan 1.4 ke samun mafaka, yayin da dangantakar Amurka da Isra'ila ke ƙara tsami kan yadda Isra'ila take tafiyar da yaƙin da take yi da Hamas cikin watanni 6n da suka gabata. A wasu taruka da suka yi a ranar Litinin da Talata, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken sun ƙara jaddada goyon bayan Isra'ila wajen kare kanta, amma sun nuna adawarsu kan shirin Firayim Ministan Benjamin Netanyahu na kai samaman ƙasa a birnin Rafa da ya haɗa iyaka da Masar don yakar 'yan Hamas.
Protecting Palestinian civilians from harm is both a moral necessity.
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ke ne ke cewa kare Falastinawa fararen hula daga duk wata cutarwa abu ne da ya waje ba. Shi dai Netanyahu ya ce kawar da Hamas ba zai yiwu ba har sai sun shiga birnin na Rafa, inda Isra'ila ta ce akwai bataliya-bataliya na ƙungiyar ta Hamas guda huɗu waɗanda ke ɗauke da dubban mayaka. Amurka na fatan za a koma teburin sulhu a ranar 18 ga watan Afrilu don sasanta rikicin Sudan a birnin Jidda da ke Saudiya. Wani yunkuri da hukumomin Washington ke yi don ganin an magance matsalar kuncin rayuwa da yaƙin ƙasar ya jefa fararen hula da kuma ganin an kauce wa yaduwar rikicin a yankin. Wakili na musamman da Amurka ta naɗa kan rikicin na Sudan, Tom Perriello, ya faɗa manema labarai a ranar Talata cewa wannan zaman sulhu da za a yi zai hada da wakilai daga Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da Ƙungiyar Ƙasashen Gabashin Afirka ta IGAD da Masar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, waɗanda duk suna da rawar da za su taka wajen kawo ƙarshen yaƙin ƙasar ta Sudan. Yayin da rikicin na Sudan ya doshi cika shekara guda da barkewa, ƙasar ta zama ta farko da aka fi samun mutanen da rikici ya raba da muhallansa a duniya.
Many refugee camps in eastern Chad are severely overcrowded. At the Camp Meche, which is
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce da yawa daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira da ke gabashin Chadi sun cika, akwai sansanin da ke ɗauke da mutum sama da 40,000. Perriello ya kuma yi gargaɗin cewa baya ga mummunan hali da rikicin ya jefa fararen hula a ƙasar, akwai kuma yiwuwar yaƙin ya shafi ƙasashen da ke kusa da ƙasar ta Sudan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Kamar yadda ba a rasa ji ba, ɗan takarar shugabancin Amurka wanda bai ƙarƙashin wata jama'iyya, wato Robert Francis Kennedy ko RFK Jr., ya zaɓi wata hamshakiyar attajira jinsin China wadda aka kafa kamfanin manhajar Google da ita, wato Nicole Shanahan, a matsayin wadda za ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa idan ya ci. Wannan ya sa an shiga tofa albarkacin baki a Amurka. Don haka na tuntuɓi wani ba Amurke ɗan asalin Najeriya, wato Malam Hassan Lawal Sallau Jibiya, don jin yadda shi kuma ke ganin batun, sai ya ce.
Ana tunanin cewa wannan ba ƙaramin tagomashi zai kara mashi kamfen ɗin Kennedy ba, wanda ka san gaskiya ba shi da masu tallafa mashi wajen kuɗaɗen harkar kamfen. Jawo ita wannan mashahuriyar 'yar kasuwa, ana ganin cewa wato ba wai ma za ta sa abokananta ba masu kuɗi su taimaka ma kamfen ɗin da gudunmawa ta kuɗi, ita kanta tana da kuɗin da za ta iya ɗaukar ɗawainiyar wato wasu abubuwa na kamfen ɗin. In baka manta ba, lokacin da aka yi wannan shahararriyar wasan wato ƙwallo da ake ce ma Super Bowl, ita da kanta ta ba da gudunmuwar wajen dala miliyan 4 da ta ɗauki ɗawainiyar wato tallata shi a Robert Kennedy Jr. a wannan gasa da aka yi ta Super Bowl.
Kana ganin samun jam'iyya ta uku mai ƙarfi alheri ne ga siyasar Amurka ko kuwa?
To, akwai wato Amurkawa da yawa suna ta korafin cewa ya za a ce babbar ƙasa kamar Amurka a ce amma jam'iyya kwal guda biyu ta Democrat ko Republican su kaɗai ne za su iya tasiri a zaɓe, wato shekaru aru-aru da suka wuce. So da yawa mutane suna ta fatan Allah ya sa wato a samu wata wato jam'iyya ta uku. Abin zai iya ba mutane wani zaɓi, saboda ya kasance cewa idan kai al'adunka ba su zama daidai da na aƙidar wato Republican ko kuma Democrats ba.
Kasancewar Nicole Shanahan 'yar asalin China, da yiwuwar tsirarin jinsuna su raja'a ga jam'iyyar Independent koko?
Wato ita Nicole Shanahan, duk da dai wato asalin iyayenta kenan za a ce daga China ne, ita ai a California aka haife ta. Me zai iya yiwuwa ana ganin ta tana daga cikin wato wanda ake ce ma minorities, wato tsiraru. So wannan zai iya taimaka mata waɗanda suke ganin su ma kamar jinsin su ba shi da ƙarfi sosai. Amma kuma ka san matsalar da ake samu, su ainihin Amurkawa wani lokaci suna ɗan shakkun zaɓen wanda yake ya fito daga ba jinsin su ba.
Ganin Nicole ta kasance ɗaya daga cikin attajirai masu baiwa jam'iyyar Democrat kuɗi sosai, kuma shi kansa Kennedy ya ɗan kasance ɗan Democrat. A ɗaya ɓangaren kuma an ce wasu 'yan Independent za su bar bin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump su koma gaban su Kennedy da Nicole ɗin. Tsanda haka, tsakanin Republican da Democrat, wacce ce jam'iyyar ta Independent za ta fi yi wa illa?
To, jam'iyyar da ake tunanin za ta fi ma illa shine jam'iyyar Democrat. Saboda wato kasan yadda America take, wato akwai kabilanci na siyasa. Idan kai Republican ne, za ka ga aƙidunka suna ɓangare guda. Sannan idan Democrat kake, aƙidunka ma suna can ɗayan ɓangaren.
Wani ɗan asalin Najeriya kenan, Malam Hassan Lawal Sallau Jibiya, ke tsokaci kan siyasar Amurka. Ga Mahmud da kashi na biyu na labaran duniya.
To, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da sanarwar kafa asusun muhimman ayyuka domin rage dogaro da kasafin kuɗaɗen ƙasa wajen samar da ayyukan ci gaba a Najeriya. To, ko mai bambanta asusun shugaba Tinubu da na gwamnatin da ta shuɗe? Tambayar kenan da wakilin Muryar Amurka Abuja Umar Faruk Musa yi wa Malam Abdulaziz Abdulaziz, jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnati.
To, na farko dai shine wannan ba a takaita aikin wannan asusu ga wato abin da ya shafi ayyukan hanyoyi ba, ya shafi duk wani manyan ayyuka waɗanda za su kawo ci gaba na tattalin arziki da kuma a haɓaka rayuwar jama'a da suka shafi aikin lantarki, hanyoyin jirgin ƙasa da kuma hanyoyin mota da sauran abubuwa muhimmai irin waɗannan da za su bunƙasa tattalin arziki da kuma taimakawa wajen kawo ci gaba. Wannan kenan. Na biyu kuma akwai bambanci na cewa shi wannan asusu ne da za a samar da kuɗaɗe ta ɓangarori da dama waɗanda suka kai kimanin hanyoyi guda biyar zuwa shida. Kuɗaɗen da ita gwamnati za ta samar na kai tsaye, wanda a yanzu an fara ware naira tiriliyan 20 waɗanda aka ce za a fara aikin nan da su na wannan asusu. To amma kuma za a faɗaɗa da wasu hanyoyin samun kuɗaɗe wanda suka haɗar da na gwamnati, wato samar da kuɗaɗe daga ƙasashen waje da kuma daga nan cikin gida, musamman daga kuɗaɗen 'yan kasuwa da ake kira wato private sector, wanda za su zo daga Wato ɓangaren tattalin arziki na masu zaman kansu.
Amma yanzu abin da 'yan ƙasa za su sa ido su ga shine ya za a yi a tabbatar da wannan asusu ya gudanar da aiki daidai wa daida daga kowane ɓangare na Najeriya, domin kada a yi korafi cewa an nuna bambanci ko wasu sun fi cin more wannan tsarin fiye da wasu.
To, kamar yadda na ce, ko a yanzu ma ayyukan da aka fara zayyanawa za a yi da su, za ga cewa an samu zagayawa ko kuma taɓa kowane ɓangare. Kaga kamar aikin nan da zai taso daga Sokoto zuwa Badagry a Lagos, kaga aiki ne wanda zai ratsa jihohinmu na arewa kusan guda uku zuwa huɗu ma, sannan ya shiga kudancin Najeriya. Hakanan kuma aikin dogo daga Fatakwal zuwa Maiduguri shi ma aiki ne wanda zai ratsa wurare da yawa. To, akwai ƙoƙarin ganin cewa dukkanin kowane ɓangare na Najeriya ya samu cin gajiyar wannan kuɗaɗe.
A gaida Umar Faruk da wannan rahoto, a kuma gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, har yanzu muna nan Amurka, inda wani jirgin ruwa na dakon kaya ya ruguza wata babbar gada a Baltimore mai suna Francis Scott Bridge jiya Talata, inda har yanzu ba a gano shida daga cikin wasu masu gyara a gadar ba. Kan haka na tuntuɓi wani ɗan asalin Najeriya, masanin harkokin Amurka, Malam Garba Suleiman Madakin Saminaka, don jin yadda yake ganin wannan hatsarin, sai ya ce.
Wannan haɗari da ya faru, jirgin nan katon jirgi ne mai tsawon kafa 984, ya zo ya tunkari wannan gada yadda keta, ya loda kayansa ya nufi zai tafi Columbus a can ƙasar Sri Lanka.
Ganin muhimmancin wannan gadar, bai kamata a ce babbar ƙasa da ta ci gaba irin Amurka ta tanaji ingantaccen tsarin kauce ma hatsari irin wannan ba?
To, hakikanin gaskiya bai kamata a ce jirgi tankasheshen jirgi irin wannan ya tunkari daidai kusa da ma wannan hanyar gadan ba. Bugu da ƙari, a nan Amurka akwai gadoji wanda yake jiragen ruwa sukan bi ta ƙarƙashin shi su wuce. To amma akwai abubuwa da aka tanada wanda yake za a tare motoci, duk wani abun hawa, jirgin ƙasa ne, daga wannan gaci zuwa gaci duk za a tare. Kuma gadojin nan wani lokaci ana ɗaga su sai jirgin ruwa ya wuce, sannan a saukar da gadan, motoci su riƙa wucewa. To amma wannan jirgi ai ya wuce misali har da za a yi mai irin wannan, saboda girman shi ya wuce misali na har da za a ce an bari ya zo kusa da wannan gada. Wannan kuskure ne babba. Bai kamata a ce Amurka ana ganin ta tumbin giwa ba, za ta zama tumbin kura a ce wannan abu irin mai kama da haka ya faru.
Shin kana ganin idan aka maye gurbin wannan gadar da gada mai lilo, wato suspended bridge, zai taimaka wajen kawar da hatsari irin wannan?
Zai iya taimakawa, amma Hausawa sun ce wani gari ya fi gaban kunu. Saboda haka wannan irin teku-teku, rafi-rafi, kogi-kogi, ko in ce mashigin wannan ruwa, to gada mai lilo kam zai yi wuyan a ce zai wani tasiri a ruwa irin wannan.
Wani ɗan asalin Najeriya kenan, Malam Garba Suleiman Madakin Saminaka, ke tsokaci kan rushe wata babbar gada da wani babban jirgin ruwa ya a Amurka. Yanzu kuma ga shirinmu.